To, salamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yi ma straight skirt tattara baya. Tattara nan da ake yi, wanda skirt ɗin shi yawo a social media, ana tambayar ya ake yi wannan tattara ɗin. So wannan tattara ɗin kashi kashi ce, duk da ga atamfa gaskiya ta fi fitowa da kyau da kyau, kuma ga atamfa ma za a fi jin daɗin yinta. So kasancewa wannan yadi ne, kuma yadin sai aka zo yadin bai da yawa, duka duka yadi uku ne. So bai da yawa, ba zai isa a yi tattara gaba ɗaya hannun ba. So hakan yasa sai na ɗibi yadi, na siyo yadi satin, na yi amfani da shi, na ƙara, na yi joining ɗinsa daga nan. Amma inda atamfa ce, ba sai an yi wannan joining ba. Tun farko za a ɗibi ƙyallen baya ne, ma'ana a ɗibi ƙyallen baya kamar inci 22, ƙyallen baya gabaki ɗaya. Kamar inci 20, kamar ma'ana da bakin nan, inci 22. So amma kun ga nawa gashi ya wuce, ya kawo har inci 26. Hakan ya faru ne saboda matan wadda zan ma ɗinkin tana da hips sosai. Shi yasa na yi mata wannan saboda ta ɗan samu balance da kyau da kyau wajen tafiya. To idan da atamfa ne za a yi, ma'ana daga nan wajen za a auna kamar inci 10, inci 10. Wannan inci 10 ɗin da shi ne za a yi tattaba ɗin. Wannan inci 10 shi ne tattaba ɗin, tattaba waje guda a gama. Idan za a fara tattaban, wannan abin ga straight skirt ga nan, amma ni gown ce zan yi, amma straight skirt ne duk mai half cut wannan. Za a fara ɗinki daga wajen sa zip, za a fara ɗinki da farko, a fara ɗinkawa. Da an kawo nan, sai a sa doguwar namba. Bakin da ɗinki sai a sa doguwar namba, sai a wuce. To da an wuce, sai a zo a fara tattara da wanga nan wajen a fara tattara. Tattaran da za a yi, irin tattara nan da ake yi, wacce ake yi ma kamar haka, kamar ma'ana haka. In an kai haka, sai nan ma a zo a yi kamar haka, a ɗiba. Kamar kun ga ya ba da baki ko? Tattara da mai baki haka, kamar haka. To haka za a taya tattarar, wata saman wata, wata saman wata, wata saman wata, har sai wannan ƙyalle ya ƙare. Haka za a taya ta har sai ƙyallen ya ƙare. Idan ƙyallen ya ƙare, sai a take nan, a rabe bas, idan aka take, sai a zo a warware kamar yadda zan yi yanzu. Yanzu zan fara ɗinkowa daga can sama, ɗaukowa nan ƙasa. Yawwa, zuwa sai ku biyo ni ku ga yadda abin zai kasancewa. To gashi yanzu na hayo keke, kamar da na yi muku bayani. To yanzu zan fara ɗinkawa daga nan wajen sa zip. Daga nan wajen sa zip, sai in ɗauko na shi gaba, ga shi piece ɗin na gaba. Na gaba kamar dai straight skirt ne, amma na ga muku ni straight gown ce zan yi. So bambancin da annan shine a bambancin da a wajen bidiyon da na yi bidiyo, ya yi bidiyo a yadda ake yanka fitted gown mai half cut. So yadda ake yi, to kusan duk guda ne da wannan. Sai a auna a ɗebe. To yanzu zan fara ɗinkawa nan wajen zip. Zan fara ɗinkawa. Idan na kawo iya inda zai tsaya kan bakin nan, sai in yi reverse. Idan na yi reverse, sai in ci gaba da ɗinki. Sai in ci gaba da ɗinki. So gashi yanzu na kawo inda nake gaya muku, bakin nan za a tsayawa. To bakin nan sai a yi reverse. Idan aka yi reverse, to sai a saki doguwar number. A saki doguwar number ga baki ɗaya ta tela. Gaba ɗaya a saki doguwar number saboda za a wani ɗinki da ya ƙare. To sai a ɗinka, a je kawai. A ɗinka sai ƙasa. To gashi na ɗinka, kun gani? Gashi na haɗe ko? Kun gani, gashi na haɗe yanzu wannan gidan zip wanda idan mun yi ta mun wale, ta za ta fito a nan. To yanzu a haka yadda yake. Kun ga wannan ƙyallen gashi, shi za a taya tattaba, a taya tattaba da shi nan gaba ɗaya tattaba za a yi ta ne ta ƙare a haka, kamar nan. Kamar haka, yadda yanzu za mu yi. To sai a zo a auna yadda na ce muku, kamar ita faɗin tattaba ya danganta da yadda muka ɗiba, ko ku ɗiba inci 2 2, ko inci 3 3, ko inci 2 da rabi. So ya danganta da yadda ni zan ɗiba inci 2 da rabi. Ma'ana daga nan zan ɗibi inci 2 da rabi, sai in zo in ɗibi inci 2 da rabin sai in ɗinka. Shi ma in yi dogo, in saki doguwar namba. Shi ma zan ɗinka har ƙarshe. Daga nan sai a sake iron yayi zafi, sai a je saman teburin guga, amma ni zan yi guga saman tela, sai a aza. Idan aka aza kamar haka, Kun ga ɗinki guda mun kai ko? Wanga ɗinki shi mun kai. Wanga ɗinki da mun kai haka za a ta yi. In aka yi na farko aka goga kamar dai yanzu bari mu goga. Sai a zo a buɗe, ma'ana a buɗe tun daga nan wajen zip kamar haka. A zo a goga. To idan aka zo wajen tattaba, idan aka zo nan za a buɗe haka, a buɗe shi. Wanga ɗinkin da an ka yi, wanga ɗinki sai ya komo daidai ɗinki na tsakiya na wajen ɗinkin mahaɗin ɗinkin na ƙasa. Shi kamar haka. Kun gani shi kamar haka. Nan ma shi ma nan a buɗe ɗinkin shi daidai da mahaɗin ɗinki ta ƙasa. Wannan yadi ne gaskiya baya daɗin, ba daɗin tattaban nan saboda yadi ne bai kwanci sosai, inda atamfa ce zai fi yi da kyau da kyau. So amma dai zan muku misali dai kawai yadda za ku gani in Allah ya so. Kamar haka za a buɗe wanga ɗinki shi seti da nan, sai a sa iron a goge. A goge shi ma nan, a birkita shi ma a goga. Inda atamfa ce zai kwanta da kyau da kyau yadda za a gogawa har ƙasa. To amma bidiyon zai yi nauyi gaskiya in nace in yi shi gaba ɗaya har ƙasa. To zan muku bayani kawai in na gama tattaban zan biyo daga baya sai in goggoge har ƙasa ɗin. So kun ga yadda na yi ɗin nan, yadda na yi. To kamar haka za a bi santa ɗin tattaba ɗin. Nan ma tsakiya a buɗe, a buɗe shi ma a goge shi kwanta da kwanta da kyau da kyau. Shi ma nan a buɗe, a ja wannan shi ma tsakiya na tsakiyan kamar haka. Shi ma a goga shi ya kwanta da kyau da kyau. To kun gani kamar haka. To sai a aje iron, a ɗebe wajen gugan kuma, sai kuma a koma buɗewa haka, a koma ci gaba. Sai a koma ɗiban kamar inci, a zama ɗibi inci 2 da rabi ko? So yanzu ma za a ɗibi wannan inci 2 da rabi ɗin. Shi ma za a ɗibe shi, shi ma sai a ɗinka. So yadda na yi ɗin nan haka za a yi ta yi har sai an kai ƙarshe. Yauwa, haka za a yi ta yi har sai an kai ƙarshe. Shi ma sai a kunna iron. A nan ma shi ma sai a zo shi ma a goga. Wajen gogawan shi ma sai a buɗe na ƙasa, sai a zo a buɗe na biyu ɗin da aka yi. Inda saman benci ne zai fi sauƙin guga, zai fi balance. Amma nan na yi ne kawai saboda ina ɗan sauri, lokacin dare ya yi, ina so in tashi in shiga gida. So kamar haka shi ma a mishi kamar yadda aka yi ma na farko, shi ma a zo a goga. So haka dai za a yi ta yi, haka za a yi ta yi har sai an ƙare, sai an ƙarar da yadin. Yauwa. Haka za a yi ta yi har sai an ƙarar da yadin. Sa stop. Yauwa. So ga shi dai kamar ina ta gogawa yanzu. Yanzu haka zan ta yi. Na riga ma na ɗiɗɗinke gaba ɗaya, na bi ɗinke gashi na yi ɗinki har ƙarshe. Yanzu haka kawai zan zo in ta gogawa har sai na kammala saita su. Yauwa, haka zan ta yi yanzu. Shi ma wannan kun ga ya zo daidai tsakiya. Shi ma na biyu ɗin nan, shi ma sai yanzu shi ma in buɗe shi. In buɗe ta ita ma tattaba ta yi daidai tsakiya. Nan ma ta zo ta yi daidai tsakiya. Shi ma haka zan ta yi musu dai har sai na gama. Sa stop. To kun gani ga shi yanzu gabaki ɗaya na gama ɓatar da shi wannan, kun gani yadda ya go? So yanzu kawai abin da za a yi, za a je a take nan. Amma take wanda za a yi ba wai za a take ne daga nan sama kawai ƙasa ba, a'a. Idan aka daga nan, kun ga nan ga space nan ko? Daga nan za a takewa, daga nan zuwa ɗinkin nan. Shi ma wannan gefe daga nan zuwa ɗinkin nan. Kuma kuna iya takewa nan ɗinki ya fito ƙasa. Ya danganta da yadda kuke so. Yanzu zan take nan. Idan na take sai in walwale ɗinkin nan gaba ɗaya ne, wanga ɗinkin ne ɗaya duk in walwale shi.
Zai ba ku yadda ake so. First off. So gashi yanzu na take na kamar da na ce muku. Gashi na take. Kun gani yanzu. Yanzu kawai za a zo a walwale shi wannan ɗinkin da aka yi. Sai a ɗauko reza a bi duk a ta walwalewa. Tun daga na farko a ta walwala har ƙarshe, har zuwa inda iya tattaban zai tsaya. Tsawon tattaban nan kamar da ma'ana daga nan zuwa nan na sa inci 22 ne. Shi wannan na sa inci 22. Yawwa, ya danganta kuma da yadda kuke so. Kuma na wannan farko sai shi ma na biyu yanzu zan walwale ta. Haka zan ta yi dai gaba ɗaya sai na walwale. So kun ga yanzu gashi na walwale ko? A baya. Kun gani ko? Kun gani? Inda ake buƙata kun ga ya samu. Kun ga ma wannan rashin yadin ma gashi ya zama a hawan style daban. So gashi dai yanzu dai an gama shi wannan skirt ɗin, gashi an gama. Wannan tattaban da ake yi baya. Kun gani ko? Kun gani ta yi wannan gashi ma ta yi shawa. Kun ga shi kuma baya yadda yake. Kun gani? To, wa'anda yake yau ne farkon zuwan su page ɗin da kamar da na faɗi farko, su Allah su yi haƙuri su danna min subscribe. Wannan shi zai ƙara bani ƙarfin gwiwa na ci gaba da yi muku bidiyo ɗin nan a koda yaushe. Yawwa, na gode ƙwarai, sai mun sake kasancewa da ku a cikin bidiyo na gaba. Kada a manta a yi mini sharing, a yi mini liking. Wannan zai ƙara sa in ji daɗi. Yawwa, na gode, sai an jima.